Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun rarraje mayaƙan IPOB sun kuma hallaka kwamandansu da wasu da dama. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta sanar da cewa jami'anta sun ragargaji sansanin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar ESN IPOB. Kakakin 'yan sandan jihar Imo CSP Michael Abattam ya ce jami'an sun hallaka wani kwamandan ƙungiyar. A cewarsa, yayin musayar wutar da aka yi tsakanin jami'an 'yan sanda sun sheke mutum uku sun kuma cafke mutum biyu yayin da sauran suka tsere. Rundunar 'yan sanda ta reshen jihar Imo ta bayyana cewa jami'anta sun ragargaji wani sansanin mayaƙan ƙungiyar awaren IPOB kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kakakin rundunar CP Michael Abattam shine ya bayyana haka a Owerri, babban birnin jihar Imo. Ya ce a wannan nasara ɗaya daga cikin yankin da rundunar take domin kakkaɓe ragowar mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar da suka rage. Gwarazan 'yan sandan sun lalata sansanin mayaƙan ESN IPOB da ke Amefeke, ƙaramar hukumar jihar Orlu ta jihar Imo. Abattam ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun samu bayanan sirri ne cewa an hangi 'yan ta'addan a wani gini da ba a ƙarasa ba inda suke kitsa shirin kai wa jami'an tsaro hari. A sanarwar da ya fitar, kakakin 'yan sandan ya ce a ranar 11 ga watan Satumba ne da misalin 12:30 na rana tawagar 'yan sanda ta mamaye maɓoyar ƙungiyar 'yan ta'addan da ke wani gini da ba a ƙarasa ba wanda aka fi sani da 'yan buka a Amefeke, ƙaramar hukumar Orlu. Yayin da 'yan ta'addan suka ga jami'an 'yan sanda sun musu da mikiya sai suka buɗe musu wuta, amma sai gwarazan 'yan sandan suka maida musu martani nan take. A wannan musayar wutan ne uku daga cikin 'yan ta'adda suka mutu, daga cikinsu akwai kwamandan ƙaramar hukumar Orlu Chidera N. Bushe. The Cable ta rawaito cewa 'yan sandan sun samu nasarar cafke wasu mutane biyu, Emeka Sunday da kuma Onzoni Ekeke, yayin da sauran kuma suka tsere da raunuka a jikinsu. Duk da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin